رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Jama'a, assalamu alaikum. Da Allah duk wanda bidiyon nan ya faɗo hannun shi, da Allah ya taimaka ya mana sharing, saboda abu ne mai amfani muke so mu gabatar. Abin da ya shafi addinin Islam ne kuma muke so mu yi magana akai. Malam, bismillah.
Ba shakka, kamfanin samar da suturu na Giya Ɗaya Tudu Textile, wanda ya shura wajen samar muku da atamfofi, shaddoji, lace, batik da kamfala iri-iri da sauran nau'in suturu na gida da na Turai, yau ma ya yi abin da ya dace domin ya samar da wani salo na garaɓasa inda aka zaftare farashi mai tsoka a cikin adadin farashin da aka saba sayar da kayayyakin domin baiwa al'umma cikakkiyar dama su zo su yi sayayya. Ina masu sayan guda-guda ko sari ko matasa masu yunkurin haɗa kayan lefe, hanzarta ka zo Giya Ɗaya Tudu Textile domin haɗa kayanka cikin gagarumin rangwame da rahusa. Bugu da ƙari, Giya Ɗaya Tudu Textile sun tanada wa abokan mu'amalarsa kayayyaki a wannan lokaci domin an samar da kaya masu nagarta ingantattu wanda ya dace da matasa da kuma dattijai, kai har ma da wanda ya dace da rukunin matasa 'yan birni 'yan kwalisa. Kai, kar ku manta cewa wannan garaɓasa an samar mata da wani lokaci, don haka kai ma hanzarta ka je ka Giya Ɗaya Tudu Textile domin ka mallaki naka a wannan lokaci da yadda za ka samu rahusa. Giya Ɗaya Tudu Textile na nan a rukunin gidan Likoro a shaguna mai lamba 10 da lamba 11 domin sayen kayayyakin cikin rahusa da salama. Giya Ɗaya Tudu Textile, duniyar atamfofi, duniyar batik, shadda da sauran kayan suturu. Sai kun zo.
Alhamdulillah, 'yan uwa masu albarka, Kristoci ne suka sa coci za su saida a nan garin Kaduna, kuma muna son mu siya wannan cocin mu mai da shi center na masu musulunta. Alhamdulillah, cocin da aka sa guda biyu ne, mun mallaki guda ɗaya, kuma daga fara donation nan zuwa yau mun tara naira miliyan 15, an siya coci ɗaya, saura guda ɗaya, shi kuma an sa kuɗi naira miliyan 60 ne. Muke fatan mu haɗu don mu haɗa kuɗin nan mu biya kuɗin cocin nan don a mai da shi center na masu musulunta.
To shi malam, cocin menene alfanun sayan shi? Me ya amfanin da zai yi?
Alfanun da zai yi, zai zama center ne na wanda duk ya musulunta da ko'ina a wannan ƙasan za mu kawo shi wannan wuri, za mu koya masa sana'a, za mu koya masa addini, za mu koya masa da'awa, wanda shi ma zai tashi ya shiga ƙauye da saƙo domin isar da wannan saƙo na addinin musulunci.
Masha Allah.
Shine.
Ba shakka, ingantaccen kamfanin sayar da motoci na Mugasman Motors and Logistics Limited ya yi halin nasa domin a wannan lokaci ma zo da sabbin motoci ƙirar Hoho, da Man Diesel, Mercedes Benz tare da sauran nau'ikan manyan motoci da kuma ƙananan motoci na zamani domin kece reni da kuma inganta rayuwar 'yan birni 'yan kwalisa. Kai bugu da ƙari, wannan kamfani ya samar da sabbin motocin aikin gona wato tractor, wani yunkuri da zai ƙara manoma azama tare da ƙara musu ƙwarin gwiwa ta fuskar wadata ƙasa da abinci da kuma kakkaɓe yunwa a tarayyar Najeriya. Mugasman Motors and Logistics Limited ba a nan suka tsaya ba domin kuwa sun buɗe sashen sayar da kayan gyara tare da ingantaccen man juye mai suna Tartarin Oil wato TTO. Kai, wani kaya sai amale. Ko san cewa yanzu a kamfanin Mugasman Oil and Logistics Limited suna sayar da kayan samar da hasken lantarki mai amfani da hasken rana wato solar, kayan a dunkule da kuma wari, domin kuwa Mugasman Motors and Logistics ne kadai zaka sayi mota, ka sayi kayan gyaranta, ka sayi gota, a sayar maka da man juye da sauran kayayyakin gyara idan kana buƙata da kuma kayayyaki na inganta rayuwar bil adam. Kai, Mugasman Motors and Logistics Limited suna nan a plot mai lamba 120 da ke titin Maiduguri, daura da rukunin gidajen Ɗanladi na Sidi da unguwar Mariri, karamar hukumar Kumbotso a Kanon Dabo, Najeriya. Sayan kaya a Mugasman Motors and Logistics Limited, ciki lafiya baka lafiya, kuma sai kun zo.
Makasudin wannan center ta mai albarka.
To malam, yanzu so far nawa kuke da shi a ƙasa?
To muna da naira miliyan 15,350. Alhamdulillah, kuma tafiya na ta tafiya, kuma muna fatan mu siya cocinan nan guda biyu. Ɗaya an sa miliyan 15, ɗaya an sa miliyan 60. Na miliyan 15 yanzu ma mun fara fencing ɗin shi, ya riga ya zama na al'ummar musulmi. Saura ɗayan babban cocin.
Masha Allah. To jama'a, duk wanda Allah ya sa ya ga bidiyon nan, da Allah ya taimaka ya sharing ɗin shi. Wannan idan ka yi sharing ka taimaki addinin musulunci, domin abu ne wanda idan aka yi shi ka dinga samun lada, don ba a san ranar da wannan aiki zai yanke ba. Kuma duk wanda yake son ya taimaka, idan ka duba saman bidiyon nan, nan inda nake nuna maka akwai account number a wurin. Sannan idan ka duba daga can sama akwai number waya wadda zaka kirawo ka yi bayani akan
In ma kana son ka ga wurin ne ko kana son ka tura receipts ɗinka.
Ko kuma kuna iya kiran nambar wayan ma gaba ɗaya, kamar zai fi sauƙi don a nan ba za su iya ganin ta da kyau ba.
08167999799.
A sake maimaitawa.
08169776976799999.
Faɗin account number da Hausa yana da ɗan complication.
Wallahi. A wannan ba account number bane, wannan number waya ne.
Number waya.
Account number din shine muke gani a sama.
Wannan number ko ba sai an kira ba, malam.
takwas shida,
Idan aka kira A kamar ina ga za mu samu damuwa da shi Facebook ɗin kanshi.
Kwarai da gaske.
To jama'a, duk wanda Allah ya sa ya ga wannan bidiyo, da Allah ya yi ƙoƙari ya sharing wannan bidiyo. Sannan zaka iya bibiyar wannan shafi kaga irin ayyukan da suke yi. Ayyukan da suke yi yana nan akan wannan shafi, sai ku bi su ku ga irin abin da suke aikatawa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai an jima insha Allah.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.